به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma badu, fa ya ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, wanda muke karatu cikin littafin Sharhu Sunna na Imamul Barbahari, tare da bin ta'aliƙat ɗinsa mai suna Ithaful Ƙari bit ta'aliqati ala sharhi sunna lil Imam Al-Barbahari, wanda babban malami al'allama Fauzan ibn Abdullahi Fauzan yari. Wannan shi ne darasinmu na 40 a cikin wannan littafi. A yau muna 17 ga watan Safar, hijiran manzon tsira manzon rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana 1447, wadda hakan ya yi daidai da 11 ga watan takwas, miladiyan aihuwan Isa alaihi salam yana 2025. Za mu tashi a daidai inda Malam yake cewa qauluhu baqa'uhuma ma'a baqa'illahi abadal abidina. Baqa'uhuma ma'a baqa'illahi abadal abidina. Wato yana magana akan wuta da aljanna, cewa da wuta da aljanna za su wanzu, babu ranan da wanzuwansu zai yanke, za su wanzu har abada. Sai ya ce baƙa'uhuma ma'a baƙa'illah, wanzuwansu tutur ma'a baƙa'illah, suna tafiya tare da wanzuwan Allah, kamar yadda Allah wanzajje ne, babu ranan da za a samu, ba lokaci, ba loto, ba ɗigo na time wanda za a ce ba Allah, ko rayuwan Allah ya yanke, ba zai yiwu ba. To haka nan ma babu wani lokacin da za a ce ba wuta, ko babu wani lokacin da za a ce ba aljanna. Abadal abidin, wannan za su rayu, za su wanzu ne har abada. Malam da ya zo ta'aliki akan wannan magana sai ce baqa'uhuma ma'a baqa'illah, tabbas wanzuwansu tafi yake tare da wanzuwan Allah subhanahu wata'ala. Wa baqa'ullahi la nihayata la, kuma wanzuwan Allah ba shi da nihaya, ba shi da ƙarshe. Wa kazalika baqa'ul jannati wan nar, haka nan ma wanzuwan aljanna da wanzuwan wuta ba shi da ƙarshe. La nihayata lahuma, babu ƙarke gare su. Sannan wala tashabuha bainal baqa'aini, babu kuma tashabuhi, kamanceceniya tsakanin wayannan wanzuwa guda biyu. Wal abadiyataini, da wayannan zamowansu har abada ɗin nan, kasa'ir sifat, kamar sauran sifofin Allah. To wannan babban point ne wanda da ina da iko in yi tambaya da na yi, in cewa aka yi wanzuwan Allah har abada ne, wanzuwan wuta da aljanna har abada ne, eh? Kuma amma babu kamanceceniya Tsakanin wa'annan wanzuwa guda biyu. Saboda me? Saboda Allah laisa ka mislihi shay. Babu abin da yake kama da Allah, babu wani abu na Allah ne kuma yana kama da wani halitta. To idan aka ce ka yi bayani, kai kanka ka ce Allah zai wanzu har abada, wuta zai wanzu har abada, aljanna zai wanzu har abada, kuma ka ce wayannan wanzuwa na ba sa kama. To yaya ne suka zama ba sa kama? Na'am.
Yadda suka yi suka zamanto ba sa
Na'am, malai ce yadda suka yi suka zama ba sa kama shine.
Shi Ubangiji daman tun fil azal yana nan, kuma ya wutan da aljanna.
Jamil. Na'am. Malai ya ce shi Ubangiji dama tun asali yana nan, kuma shi ya yi wutan ya yi aljanna. Akwai ƙarin bayani? A ya gama aiko akwai ƙari? Eh, Mala Hassan, ka ƙara, ya isa. Malamai suna fitar da abin da ya faɗa ɗin nan cewa wuta da aljanna za su wanzu har abada, Allah zai wanzu har abada, kuma wannan wanzuwa ɗin na Allah da wanzuwan wuta ko wanzuwan aljanna ba iri ɗaya ba ne. Me dalili? Dalili na farko dai, Allah ya riga ya ba mu green light, ya ce laisa ka mislihi shay, babu wani abin da yake kama da Allah. Kenan ko da ka ji wani abu sunansa da sunan na Allah iri ɗaya, to dama ka riga ka san irin wannan abun ba shi ne irin na Allah ba. Irin na Allah daban, irin na wannan halitta ɗin daban. This is number one. Number two, kamar yadda malam ya faɗa, akwai bambance-bambance. Shi wanzuwan Allah, wato wanzuwa na zatul ilahiyya, shi wanzuwan Allah zatiyun ne, azaliyun, abadiyun. Zatiyun, azaliyun, abadiyun. Me ma'anan wayannan kalmomi wanda suke siffata wanzuwan Allah? Zatiyun ne, shi kansa zatinsa ne, shi a ƙashin kansa shi wanzajje ne, ba wani ne yake wanzar da shi ba. Wanzuwansa bai dogara da kowa ba. Eh? Sannan azaliyun ne, na fil azal ne. Me ma'anan fil azal? Ba a taɓa samun wani lokacin da baya nan daga baya kuma ya fara wanzuwa ba. Shine ma'anan azaliyun. Amma wanzuwan aljanna fa ko wanzuwan wuta, wanzuwa ne wanda ba azaliyun ba, saboda an yi lokacin da ai ba aljannan ba wutan sanda aka ƙirƙiro su kafin kuma aka ce su zauna har abada. Ai muna gane bambancin. In an ce abu azaliyun abadiyun, shi lam yasbiqhu adamun, lam yasbiqahu adamun, wato wanzuwan da rashin wanzuwan bai taɓa rigayensa ba. Wala yalhaquhu adamun, kuma rashin wanzuwan ba dai riske shi nan gaba ba. To wannan shine wanzuwan Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala samuwansa bai faru ba ne, kamar da suke cewa laisa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqita'un. Shine ma'anan azali kenan. Abu na biyu wanda yake bambanta wannan abadiya da kuma baƙa'iya shine al-istighna'u anil ghair. Akwai al-istighna'u anil ghairi. Shi wanzuwan Allah ya wadata barin wani Allah, ma'ana babu ranan da Allah ta'ala zai buƙaci Wani abu ko wani mutum kafin wanzuwansa ya dawwama. Shine alistighna'u anil ghair. Daidai lokacin da wuta fa, wuta dolensa yana buƙatan ko Allah Tabaraka wa ta'ala kafin wanzuwansa ya tabbatu. Idan Allah ta'ala bai ga daman ya tabbatar da wanzuwan ba, ba zai tabbatar da wanzuwan ba. Kenan baƙa'i na Ubangiji ko yana da sifan alistighna'u anil ghair, wadatuwa ga barin wani. La yahtaju ila shay'in likai yabqa aw yastamirra fil wujud, baya buƙatan komi kafin shi ya wanzu ko ya ci gaba da wanzuwa. La yahtaju ila shay'in qabla an yabqa aw an yastamirra fi al wujud. Fa huwa ganiyun an kulli shay. Allah ta'ala ya wadatu barin komi da komi. Alhali idan aka dubi wanzuwan wuta ko wanzuwan aljanna, yana da sifofin al'insha'u al'ilahi, al'insha'u ilahi, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya samar da shi, da baya nan, ko? Allah ne ya samar da shi. Don haka ne dukansu da wuta da aljanna makhluqatani qad ansha'a unshi'ata, Allah ta'ala ne ya samar da su bi qudratillahi ta'ala. Wa wujuduhuma bada'a fi lahazatin muayyana, samuwansu ya fara a wani period of time a baya. An samu wani lokaci a baya da ba su kafin daga baya aka samar da su. Sannan abu na biyu, al-ihtiyaju ila Allah, dukansu suna buƙatuwa ya zuwa ga Allah kafin su wanzu. Haka ne, Allah kuma baya buƙatan komi kafin shi ya wanzu. Wayannan kaɗan ne daga cikin wato ma'ana bambanci tsakanin wannan baƙa ɗin da kuma wannan baƙa ɗin. Amma dai in summary, kafin ka je brainstorming domin ka ciro bambance-bambance, ai ya ishe ka general rule da Allah ta'ala ya bayar a Alƙur'ani, ya ce laisa ka mithlihi shay. Allah ta'ala ya datar da mu. Mu ci gaba da karatu. Malam ya ce, falamma khalaqa Allahu Adam, a'a, ko na kawo da gani. Ya ce mene? Qawluhu waddahar dahirin. Daharar dahirin wannan taukidi ne, ma'ana duk tsawon zamani ba ranar da wuta za ta ƙare, tsawon zamani ba ranar da aljanna zai ƙare. Sai malam ya shiga sharhi dangane da maganan Barbahari da yake cewa wa Adamu alaihi salam kana fil jannatil baqiya al makhluqa. Adam alaihi salam ya kasance ne a cikin aljannan nan wanzajjiya wacce take kuma halittacciya. A karatun baya mun faɗi ra'ayoyin wasu waɗanda sun ka saba ma ra'ayin Ahlus Sunna, waɗanda suke cewa ai aljannan da Adam ma ya zauna ba wannan aljanna ce wanzajjiyan nan ba, a'a, domin su kafa hujja da cewa yanzu haka ba a halicci aljanna ba, sai an yi tashin kiyama ne za a halicci aljanna. Shine malam yake musu raddi a nan, yake cewa wa Adamu alaihi salam kana fil jannatil baqiyatil makhluqa, ya kasance a cikin aljannan nan ne, wannan aljannan nan wanzajjiya kuma halittacciya wacce an ka halitta ta. Ma'ana falamma khalaqa Allahu Adama, a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Adam alaihi salam, wa hasala ma hasala min ikramillahi la, abinda dai ya faru ya faru na darajawa da girmamawa da mutuntawa wanda Allah ta'ala ya masa, wa izhari fadlihi alal mala'ikati, da kuma yadda Allah ta'ala ya faddala, ya bayyana darajansa da matsayinsa da ɗaukakansa akan dukkan mala'iku gaba ɗaya. Sakamakon haka hasadahu Iblisu, sai Iblis ya masa hasada ala zalika, akan wannan ni'ima da Allah ta'ala ya masa. Wa aba an yasjuda lahu, Iblis in ya ƙi ya yi wa Adamu sujada.
Asallaha azza wa jalla min babil hasadi wal kibar. Ana ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala a babin hasada da girman kai. Allah ya tsare mu. Wannan mummunan babi ne wanda yake salalawa ya shiga ya ɓata ayyukan bayi, musamman ma masu ibada. Dama Iblis, malamai sun tabbatar da cewa idan zai zo maka yana la'akari da kai waye, yawwa, don ya san ta ƙofan da zai shigo maka. Idan kai ɗan tamore ne, sai zo maka ta wannan gefen. Idan dukiya ka sa a gaba da tarawa da sai ka zama kaman wane kaman wane, ka sayi gidan kaza, ka sayi mota kaza, ka yi waye, ka yi waye, to sai zo maka ta wannan gefen. Idan kai malami ne, sai zo maka ta wannan gefen. In kai abidi ne mai son bautan Allah, sai ya zo maka ta wannan. Allah ya tsare mu. Now, ya zo ma a Iblis ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ta ƙofan hasada, sai zamana kasancewansa masani, malami, wanda Allah ta'ala ya daraja, ya ɗaukaka, ya ba shi matsayi, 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 matsayi. Domin Allah ta'ala ya ba shi gadin wuta shekaru kaza, ya ba shi gadin aljanna shekaru kaza, ya ba shi matsayi kaza shekaru kaza masu yawa. Malamai sukan ambato shekaru masu yawa kafin a zo wannan episode ɗin. Don haka sai yana jin shi da yake da wannan daraja, yake da wannan matsayi, yake da wannan ilimi, kuma rana ɗaya a zo a ce ga mutum ɗan adam wanda aka halitta shi da taɓo, a ce kuma ya zo ya masa sujada. Kaga kenan girman kai ya ɗibe shi. To wannan girman kai ɗin bai rabu da kuma ‘ya'yansa ba, waɗanda Allah ta'ala ya wadata yawanci suna samun feluwa ne ta ƙofan girman kai. Allah ta'ala ya tsare mu. Asallaha azza wa jalla min babil hasadi wal kibri. Allahu jalla wa ala qala li Adam, Allah ta'ala ya ce wa Annabi Adamu, uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haisu shi'tuma. Ka zauna kai da matanka ku zauni aljanna, ku ji daɗi, ku more. Sannan wa kula minha ragadan, ku ci daga ‘ya'yan itaciyan aljanna da daɗin rai haisu shi'tuma, a duk lokacin da kuke so. Wallahu askanahum aljanna ikraman lahuma. Allah ya sa su a aljanna ne domin daraja su. Wa li hazihi aljanna wa hazihi aljannatu fi sama. Wannan aljannar tana sama ne. Summa lamma hasala min iblisa ma ma'a adama min igwa'i adama wa aklihi min ash-shajarati allati nuhiya anha, ahbata Allahu adama wa ahbata iblisa ila al-ard. Lokacin da abin da ya faru ya faru na ƙoƙarin yaudaran Annabi Adamu da Iblis ya yi, inda Allah ke cewa wa dallahu ma bi gurur. Eh? Ya ce musu ma na hakuma rabbukuma an tilkuma shajara illa an takuna malakaini am takuna min al-khalidin. Ya zo ya whispering, ya gaya musu cewa ai dalilin da ya sa Allah ya ce kar ku ci wannan itaciya, sirrin shine duk wanda ya ci itacen nan bare ya bar wannan ni'imar da kuke ciki ba, ko kuma zai zama mala'ika. Ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajara, babu wani dalilin da ya sa ubangijin ku ya hana ku cin wannan itaciya illa an takuna malakain, sai dai tsoron baya son kar ku ci kuma ku zo ku zama mala'iku, am takuna min al-khalidin, ko kuma ku zamo daga cikin waɗanda za a dawwamar da ku. Su kuma suka dubi cewa suna son su zauna a cikin wannan ni'ima ɗin. Allah ya ce dallahu ma bi gurur, ya taɓar da su da ruɗi, suka je suka ci itaciya. Cin itaciya, Allah ta'ala ce Su dawo duniya. Allah ya bugo su duniya, Iblis ma aka sauko duniya ana fafatawa. Qulna habitu minha jami'an. Allah ya ce dukkanku gaba ɗaya kowa ma ya sauko. Fa habatu ila al-ard. Suka sauko duniya. Wa gargafara Allahu li Adama li'annahu taba ila Allahi huwa wa zawjuhu. Allah dai ta'ala da ƙarshe ya gafarta wa Adam alaihi salam domin ya tuba wa Allah shi da matansa. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Domin dukansu sun ce, ya Ubangijinmu, lalle mun zalunci kawunanmu, kuma idan baka gafarta mana ba kai mana rahama, tabbas za mu kasance daga cikin masu asara. Allah ya ce, asa Adamu rabbahu fagawa summa jtabahu. Allah ya ce, asa Adamu rabbahu, tabbas Adamu ya saba wa Ubangijinsa, fagawa sai ya taɓi, sakamakon ya saba wa Ubangijinsa. Amma da ya tuba, summa jtabahu, sai Allah ta'ala ya me ya zaɓe shi, ya ɗauke shi, ya wanke shi, ya gafarta masa. Allah ta'ala ya datar da mu. Wannaru, shi wannan wuta, haka ne? Okay. Wajtabahu rabbahu fataba alai. Ma'ana Allah ta'ala ya zaɓe shi ya gafarta masa, fataba alaihi ya yafe masa. Ma'ana fataba Adamu wa Hawwa. Haka ne ko? Da Adam da Hawwa'u sun ka tuba alaihi salam ila Allah, suka tuba zuwa ga Allah, fataba Allahu alaihima, sai Allah ya karɓi tubansu. Amma Iblisu, amma shi Iblis, fa innahu istamarra fi ghayyihi, ya ci gaba cikin batansa, wa lam yatub, bai tuba ba. Walizalika, sakamakon haka ne tsaradahu Allahu min rahmatihi wa la'anahu. Allah ya kore shi daga rahamarsa ya kuma tsine masa, ya nisanta shi daga rahama. Allah ya tsare mu da shi. Waja'alahu, sannan ya mai da shi qawwadan li kulli shar, shine jagora kuma mai karfafan dukkan sharri, shine ke jan mutane zuwa ga dukkan sharri. Malam ya ce, sannan faɗinsa da ya ce, fa ukhrija minha ba'ada ma asallahu azza wa jalla, asallaha azza wa jalla. Ma'ana Allah ta'ala ya fitar da su bayan sun saba ma Allah mai girma da ɗaukaka. Ikhrajuhu min aljanna uqubatan lahu ala ma'asiyatihi. Fitar da shi daga aljanna da Allah ta'ala yayi punishment ne Allah ya yi masa sakamakon saba ma Allah da yayi. Lakinnahu taba ila Allah, amma ya tuba zuwa ga Allah azza wa jalla, kama zakara Allahu zalika fil Qur'an, kama yadda Allah ta'ala ya ambaca ka. Mala ya ce, qala al muallif rahimahullah, muallif wato Albarbahari, Allah ya masa rahama, ya ce, wal imanu bil masihi Dajjal. Za mu shiga wata gaba kenan. Wal imanu bil masihi Dajjal. Haka nan yana daga cikin ƙa'ida na Ahlus sunna wal jama'a imani da masihu Dajjal, shafan dujal. Mala ya ce, min usuli ahli sunnati wal jama'ati, daga cikin usul na ahli sunna wal jama'a akwai al'imanu bil masihi Dajjal, imani da yadda da amincewa da lamuncewa da shafan dujal. Wa huwa rajulun min bani adama. Dujal ɗin nan mutum ne daga cikin banu Adam. Ya fil Yahudi wa yattabi'ahul yahud. Zai fito a cikin Yahudawa ne kuma Yahudu za su bi shi. Ya fil yahud, zai fito cikin Yahudawa, wa yattabi'uhul yahud, kuma Yahudu za su bi shi. Wa huwa al-mahadiyyu alladhi yantaziruhu al-yahud. Wannan dujal shine mahadin da Yahudu suke jira, shine mahadi wanda Yahudawa suke jira. Li'annal mahadiyya, domin shi mahadi kullun yadda'ihi, kowane ɓangarorin addini suna da'awan mahadi.
A musulmi mu muna da mahadi wanda zai zo, ko? Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan zuwan mahadi, ya faɗa mana sunansa, ya faɗa mana sunan baban shi, ko? Ya faɗa mana alkunyansa. Ya ce, da a ce duniya ba zai rage ba saura sai saura sa'a guda, mana ko da saura sa'a guda ne kaɗai ya rage a yi tashin duniya, to ba za a yi tashin duniyar ba face wani mutum ya zo, wada wannan mutumin, in ji annabi, sunansa zai dace da sunana, sunan baban shi zai dace da sunan babana, alkunyansa ma zai dace da alkunyana. Idan ya zo zai cika ƙasa da adalci kamar yadda ƙasan ta cika da zalunci. Yamla'ul arda qistan wa adlan kama mala'at zulman wa jura. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Dan haka ne mahadin da mu muke jira sunansa Muhammadu, sunan babansa Abdullahi, za a masa alkunya da Abul Qasim. Shi yasa ya ce yuwati'u ismahu ismi wa ismu abihi isma abi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Su kuma Shi'a su ma suna da nasu mahadin wanda suke shafa kai su ce ajjalallahu farajahu, ko ba haka ba? Suna da theories ɗinsu a kan nasu mahadin, balma suna cewa yana daga cikin imamai 12, wato aƙida na Shi'a imamiyya ithna a shari'a. Yahudu su ma suna da nasu mahadin. Shi wannan dujal ɗin shine nasu mahadin waɗanda suke jiran fitowansa. Allah ta'ala ya rufa mana asiri ya datar da mu. Al-yahudu yadda'unahu wa mahadiyuhum huwa al-masih ad-dajjal. Yahudawa ma suna da'awan wannan mahadi ɗin. Wa mahadiyuhum, mahadinsu, huwa al-masih ad-dajjal, shine masihu dujal, shine dujal. Ash-shi'atu yantaziruna al-mahadiyya al-mukhtafi fi sirdab. Shi'a ma suna jiran mahadi al-mukhtafi fi sirdab, wanda ya ɓuya a kogo, suna jiran ya fito, kama ya ƙuluna min zurriyyati Hussein, kamar yadda suke faɗa sun ce yana daga cikin zuriyan Husaini. Shi yasa za ga idan sun ka shiga wani kes sai ga ana shafa kai ana ya Mahdi, eh? Suna haka, ko me hikiman taɓa nan ɗin oho? Eh, haka ce ya Mahdi, ma'ana a gaya masa ya fito fa ana cikin damuwa. Kuma suna da aƙidan cewa Mahdi ba zai zo ba sai an cika ƙasa da ɓarna. To don haka ne ma har wasu suna da ra'ayin daidai ne a dinga ɗan yin saɓo hakan nan, saboda ya provoking ɗin mahadi ya yi ya fito. Ya yi ya fito. Allah ya sauwaƙe. Eh, ba Shi'a ne kaɗai masu aƙidan a yi saɓo ba, har ɗariƙa ma suna da addu'a da suka ce na cin, yana cin istighfari. Therefore, sorry, suka ce yana cin zunubi. To idan baka yin zunubi, ko sai ci kyakkyawan aikinka. Ka gani? Upside down. To kaga ai ɗirkaniya, ɓata millatal kufri milla wahida. Ɓata Allah ya tsare mu. Duk tafarkin ɗaya ne, duk inda ka kama in dai ɓata ne sai kaga junction ɗin da aka haɗu. Sai kaga junction ɗin da aka haɗu. Allah ya sauwaƙe. Wa ahlus sunnati wal jama'a, ahlus sunna wal jama'a yantaziruna al mahadiyya alladhi akhbara anhu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Suma suna jiran mahadi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da labarin cewa yana zuwa, mu ma muna nan muna jiransa. Fil ahadisi sahiha, a cikin hadisai ingantattu annabi ya ce zai zo, almutawatira, waɗanda suka zo bi haddi tawatur. Eh? Kowa ya san hadisi tawatiri shine wanda ya zo ta hanyoyi da dama. Ma rawahu Adadun jamun yajib ihalatu ijtima'uhum alal kadhib. Haka ne ko? Ma rawahu adadun jamun yajib ihalatu ijtima'uhum alal kadhibi. To hadisai da yawa, gangankun hadisai sun zo fil ma'ana, da ma'anan wannan. Wa huwa rajulun min baitir rasul sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne daga cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa min ali Hasan ibn Ali, yana daga cikin tsatsan Hasan ibn Ali. Yakhruju fi akhir zaman, zai zo a ƙarshen zamani, wa yubayi'uhul muslimuna, musulmai gaba ɗaya za su yi masa mubaya'a, wa yujahidu fi sabilillah, zai zo yayi jihadi saboda Allah, wa yamla'ul arda adlan, zai cika ƙasa da adalci, wa yusalli bil muslimin, zai yi sallah tare da musulmi, wa bainama hum kazalika iz kharaja al-masihu Dajjal. Wannan yana cikin haka, mahadi na cikin wannan, shikenan sai masihu Dajjal kuma ya bayyana. Kamar yadda yanzu in kuka lura, duniya tana kan tafiya wurin cikuwa da zalunci. Yanzu duk mai ƙarfi, gara da ana ɗan sa kai zalunci, yanzu ƙararra ne ake yi. Ku ga dai abin da Amerika take yi yanzu a duniya ko da Isra'ila, zaluncin an daina ma mishi wani labule. Kaman bayanin da Bush ya yi, yake cewa yanzu ya rage wa Isra'ila in ta ga dama ta mamaye Gaza ko ta bar su, wannan zaɓinta ne. Eh, ya ba ta dama ta mamaye, ta a ɗibi mutanen, za a canja musu wuri, duk wanda bai yadda ya shiga jirgi an je inda aka ajiye shi ba, to za a ɗauka shi ɗan Hamas ne, ɗan adawa ne. A ga wannan ba ƙaramin bala'i ba. Yanzu ba a tsayawa ma a ɗanyi wani labule-labule kafin a gwada fin ƙarfi. Ka kai hari a ce kai ne da gaskiya. To ƙasa za ta ci gaba da zamowa, ta ci gaba da irin wannan zalunci. Shi yasa malamai masana, gogaggun malamanmu kamar su Bin Baz da sauransu, ba su taɓa goyon bayan wannan intifada da mutanen Gaza suke yi ba. Ba su taɓa goyon baya ba. Suka ce musulmi a tarihi bai taɓa faɗa, duk annabawan nan babu wanda ya taɓa faɗa domin ya mallaki ƙasa ko ya tsare ƙasa. Kowane annabi zai zo ne a ƙarƙashin wani sarki azzalimi, a yi ta gwagwarmayan a bashi ma ya yi addininsa. Shi iya abin da yake so kawai a yarda ne ya yi addininsa, ya yi kira. A hakan wani a bar shi, wani ba a bar shi ba, a ba a bar shi ba har a kashe shi. Amma babu wani wanda ya zo ya ce nan garinmu ne, sai na tabbatar da ƙasarmu. Ko akwai? Na? Na'am.
Man qutila duna malihi
Man qutila duna malihi shahid.
huwa Man qutila duna irdihi Man qutila duna dinihi.
Fa huwa shahid. Fa huwa shahid.
Kaga ka ci ba ma wannan da wannan.
Malam, Allah ya saka da alheri. So abin da malamai suke faɗa shine wannan, naka ba sa goyon bayan wannan intifada ɗin, sannan suna cewa babu wani annabi da ya zo ya yi fighting domin ya tabbatar da ƙasansa. Babu wani annabi guda ɗaya ba za a yi saitin ba, ba wannan. Kowa idan ya zo yana son ya tabbatar da wannan abin ne. Sannan wannan baya nuna cewa kuma za ka zauna a ƙwace maka ƙasa, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, duka kana zuba ido ko kana jin daɗi, duk wannan ba shi ake faɗa ba. Amma dai generally abin da musulunci ya tsara shine inna arzallahi wasi'atan, ko inna arzi wasi'atun fatuhajiru fiha. Ma'ana ƙasan Allah yalwatacciya ne. In ya kama, idan ba za ku iya bautata ma Allah ba a wannan ƙasan, ku je wancan ƙasan kawai ku bautata ma Allah. Wannan mutane masu yawa da aka kashe, aka kasa zaman lafiya, aka yi kaza, aka yi kaza, kuma har yau ba riba. Kuma a yanzu haka a duniya a yanzu babu wani ƙasa na musulmi, duniyar musulmi ba za ta iya muwajahan wa'annan mutanen ba. Na haka ya kamata a yi tunani.
Idan an ƙi ji kuma ba za a ƙi gani ba.
A'a, sai dai kada a gani.
Na?
Sai dai kada a gani. Abin da yake akwai shi ne, abin da ba su ne mu shiga irin wannan, amma dole ka kama.
Eh.
Ka ga na farko tukunna, an yi a tarihi, in za mu kuma history.
Eh.
An yi dauloli waɗanda suka yi zalunci iri-iri kuma sun kai ƙarshe. Wala tahinu wala
Wala tahzanu wa antumul a'launa
wa antum a'launa in kuntum
sadiqin. Haka ne, Allah ta'ala ya datar da mu. Na gode malam, bari mu ci gaba.
Kai ka taɓo abin.
Eh, ni
Yawa, da ba ka taɓo mana ba ta ƙyale ka.
To Allah ta'ala ya ba mu nasara. Ya ce wa Ahlus sunnati wal jama'a yantaziruna al mahdi alladhi akhbara anhu ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama fil ahadith as-sahiha al-mutawatira fil ma'ana, wa huwa rajulun min baitillah wa min ali Husayn wa min ali Hasan ibn Ali, yakhruju fi akhir az-zaman wa yubayi'uhu al-muslimun wa yujahidu fi sabilillah wa yamla'u al-arda adlan wa yusalli bil muslimin. Wa bainama hum kazalika iz kharaja al-masihu ad-dajjal. Ana cikin haka ko sai masihu Dajjal sai ya zo. Fala yazalu al-muslimuna fi ana'in minhu hatta yanzila Isa ibn Maryama alaihi salam. Musulmi ba za su gushe ba suna cikin wahala da bala'insa har Allah ta'ala ya saukar da Isa ɗan Maryamu alaihi salam. Wa hunaka masihani, daga nan sai a samu masih guda biyu, masihu dalala wa huwa Dajjal ko wa masihul hidaya wa huwa Isa ibn Maryam. Kaga kenan an samu masih guda biyu, masihu dalal da kuma masihu alhidaya, shine Isa ibn Maryam alaihi salam. Wal masihu Dajjal summiya bil masihi li sur'ati sayrihi fil ard. Me yasa aka kira masihu Dajjal a matsayin masih? An kira shi masihu ne li sur'ati sayrihi fil ard, saboda saurin yaduwansa ko tafiyarsa a doron ƙasa. Li'annahu yuhayyi'u Allahu lahu min al-asbabi ma yumakkinuhu min sur'ati sayri fil ard, saboda Allah ta'ala zai tanadar masa da yanayi, zai tanadar masa da dalilai da yanayi da technology ta yadda yana zuwa a ɗan ƙanƙanin lokaci zai yaɗu ya cika ko'ina. Lil'aza wal sharri wal fitna, domin aza cutarwa, domin sharri, domin fitina. Kamar yanzu abin da yake faruwa dai, kun ga yadda duk wani ɓangarori na fitina, duk abin da zai halakar da al'umma yanzu, dubi abin da yake is catastrophic to tarbiyya. Misali a ce yanzu wannan, kaga silahun ne zu maza zu haddai, kaman wani irin kifiya ne ko takwabi wanda yake da kaifi guda biyu, yana yada alheri yana kuma yada sharri. Idan ya shiga hannun mai alheri zai gamsu, zai fa'idantu, zai ilmantu, zai ilmantar, zai yi kaza, zai yi kaza. Idan ya shiga wurin mai sharri kuma shi ma gaban ya ɗauki. Technological advancement da ake da shi yanzu wanda zai sa labari yau in ya faru a nan zai iya yada duniya a cikin 'yan mintoci ƙanƙani. Duk wannan yana daga cikin tahai'a wanda masihar Dajjal ɗin nan zai zo ya samu, ya zama na idan ya zo a cikin ƙanƙanin lokaci sharrinsa zai yaɗu, zai watsu. Allah ya tsare mu. Wa summiya bid dajjali min ad-dajali wa huwa al-kazib. An kira shi Dajjal ne kuma daga lafazin ad-dajjal. Me ma'anar ad-dajjal? Shine al-kazibu, ƙarya. Wato ma'ana kaman in ka ce masihu Dajjal, kaman ka ce ne ƙarya mai saurin yaɗuwa, ƙarya wanda ba gaskiya ba, wanda kuma yanzu zai bazu ko'ina, kowa ya shafe shi. Allah ya tsare mu. Li'anna Dajjal, domin Dajjal huwa al-mubaligu fi dajli wa huwa al-kazib. In an ce ad-dajjal a larabci, huwa al-mubaligu fi dajli, wanda yake kai matuƙa wurin addajalu. Addajalu kuma shine al-kazibu, ƙarya. Li'annahu kazzabun, Domin shi Dujal maƙaryaci ne, hatta innahu yadda'i annahu huwa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsananin ƙaryansa sai ya kai ga yana iddi'a'in innahu huwa Allah, cewa shine Allah, cewa shine Allah. Wa yaftinu nas bi sababihi illa man thabbatahu Allah, kuma ya fitini mutane sanadiyan wannan, sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da shi. Wa ma'ahul jannatu wan nar, eh? Yana da aljanna, yana da wuta. In ka bi shi ka samu kuɗi, in ka ƙi bin shi ka shiga wahala. Ko yanzu me yake faruwa? Ba irin ba duk ɗaya ba ne ba. Me yake faruwa a duniyar yau is the same thing. Idan ka kauce ka bi hanyar maƙaryata, makaza makaza, su buɗa maka ka samu. Idan ka ƙi ka bi hanyar su, to ɗaya hanyar fa akwai takura a ciki. Allah ya sauwaƙe. Wa ya amalu khawariqa, wa ya amalu me khawariqa, ma'ana zai dinga yin abubuwa na ban mamaki wanda ya saba ma al'ada. Wahiya khawariqun shaytaniyya laysat karamat. Wayannan abubuwa din na khawariq, khawariqul ada, kuma khawariq ne shaytaniya, laysat karamat. Khawariq ne na shaiɗan, na iblis, ba wai karama ba ne daga Allah. Kuma mutane sai su rudu da shi har su bi shi. Wa innama hiya khawariqun shaytaniyatun, khawariq ne ta shaiɗan, yujziha Allahu ala yadihi lil fitna, yujriha Allahu ala yadihi, wanda Allah zai ba da dama yayi ta faruwa a hannunsa, lil fitnati wal ibtila'il ibad, domin fitina da kuma jarraban bayi. Hadarahu fahatruhu shadidun, hatsarinsa na da tsanani. Walizalika, sakamakon haka ne ma, hazzarat minhul anbiya, annabawa sun ka ja kunnen jama'a dangane da Dujal. Wa aktharu man hazzara minhu, mafi girman wanda a gurare daban-daban ya ja kunnen jama'a game da Dujal shine nabiyuna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa amarana an nasta'iza min fitnatihi fi salatina fi tashahhud al-akhir. Sannan annabin ya umurce mu mu nemi tsari a cikin sallar mu, musamman ma a tahiyan ƙarshe, daga shafan Dujal. Haisu nasta'izu billahi min arba'in, saboda me? A daidai lokacin da aka ce mu nemi tsari daga abubuwa guda huɗu: na ɗaya, azabi jahannam; na biyu, azabil qabar; na uku, fitnatil mahaya wal mamat; na huɗu, fitnati masihid Dajjal. Idan kai sallah, kafin kai sallama sai ka nemi tsari daga wayannan abubuwa guda huɗu: azabi jahannam, azaban jahannama; azabul qabar, ka nemi tsari daga azaban kabari; wa min fitnatil mahaya wal mamat, ka nemi tsari daga fitinar rayuwa da mutuwa; wa min fitnatil masihid Dajjal, ka nemi tsari Allah ya tsare ka daga fitinan shafan Dujal. Allah ka tsare mu. Wa fitnatuhu hiya akbaru fitnatin tajri ala wajhi al-ard. Fitinan Dujal shine mafi girman fitinar da zai faru a doron ƙasa. Wal iyazu billah. Haza huwa al-masih Dajjal, wannan shine shafan Dujal. Wa bainama huwa kazalika, ana cikin irin wannan yanayi da irin wannan halin, qad ɗaya al-muslimina azahum, ɗaya al-muslimina, ya kuntata wa musulmi, wa azahum, ya cutar da musulmi, wamtahanahum, ya jarabi musulmi kala-kala. Wa iza bil masih Isa ibn Maryam, kwatsam a cikin wannan yanayi sai ga Masihu Isa ɗan Maryamu, yanzilu minas sama, sai ya sauko daga sama, fa yatlubu dajjala wa yaqtulahu, ya nemi Dujal inda yake kuma ya kashe shi.
Wa yurihal muslimina min, musulmi su huta daga matsalan dujal. Wa yatawalla al'amr, ya jibinci al'amari, wa ya'dilu fil ard, ya zuba adalci a doron ƙasa, wa yaksiru saliba, ya karya kuros, wa yaqtulul khinzira, ya kashe alhanzir, wala yabqa dinun illa dinul islam, babu wani addini da zai rage sai addinin musulunci. Malamai sukan ce a lokacin da zai zo, kiristocin lokacin duk wanda ya yi da'awan Christianity zai ce zo, me yasa kaza, ya ce ai kaza, in yayi quoting wani abu, in ya ce ba haka aka yi ba, gashi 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 gashi. A lokacin ya yi bayani dalla dalla tun da shi ne ya faru, har sai ya kai ga kowa ya yi saranda, babu wani abin da zai rage sunan shi kiristanci, ko dai mutum ya zama musulmi ne ko kuma ya zama me, ya zama kafiri. Hands down kenan. Allah ya sauke. Wala yabqa dinun illa dinul islam, tabtulul yahudiyya wan nasraniyya, yahudiyya da nasraniyya duk za su ɓaci, wa adyanul kufri, da dukkanin addinan kafirci zai zama sun ruguje, wala yabqa illa islam, ya kai gaba abin da zai rage sai musulunci. Wa ya hukumu bi shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zai zo zai hukunci da shari'ar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yakunu tabi'an lahu, zai zamo shi ma zai bi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, li'annahu la nabiyya ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, domin babu wani annabi da zai zo bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dafo idan ya zo zai bi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wal masihu innama yanzilu tabi'an lirrasuli, Isa alaihi salam ko zai sauko ne yana bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hakiman bi shari'atihi shari'atul islam, zai hukunci da shari'ar sani, shari'ar musulunci. Haza huwa ma yakunu min zuhuri dajjal wa min nuzuli Isa. Wannan shine abin da zai faru na zuwan dujal da kuma zuwan Isa alaihi salam. Summiya Isa masihan, shi ma Isa an kira shi masih ne, aka ce masih Isa bin Maryam. Ila li'annahu yamsahu zal'ahati fa yabra'u bi iznillah. Wasu ka ce saboda yana shafan dukkan wanda yake da wani matsala, kamar makaho ko kuturu ko me, in ya shafe shi sai ya warke da izinin Allah. Wa haza min mu'jizatihi alaihi salatu wassalam, wannan kuma yana daga cikin mu'jizansa alaihi salatu wassalam. Annahu yamsahu bi yadihi alal a'ama, zai shafi makaho da hannunsa, wal abrasa wal akmaha, da mai albaras da kuturu, fa yazulu maraduhu, sai rashin lafiyan ya tafi, bi mashatihi alaihi salatu wassalam, sakamakon kawai ya dan shafe shi. Walizalika summiyal masihu bi ma'ana Almasihu, dan haka ne ma aka kira shi almasi, ana nufin almasi mai shafa. Amu dakata a nan saboda zuwan lokaci. Allahumma ajina fi man. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Good.